Ƙungiyar tallafin marayu da ke garin Abakwa ta tallafawa marayu da shinkafar sallan da za a dafa musu da ranar sallah. Ƙungiyar dai kafin wannan rana ta rabawa marayu sama da 700 ne da kayan sallah. Taron dai ya samu halartar iyayen marayu da kuma al'umman gari. Guda daga cikin manyan baƙin da suka halarta wannan taro ya bayyana jin daɗinsa ne dangane da wannan namijin ƙoƙari da wannan ƙungiya ta Abakwa Orphanage Foundation ta ɗauki gabaran yi.
Sunana Awaisu Ahmad Muhammad, wazirin Abakwa kuma Vice Chairman na Board of Trustees na Abakwa Orphanage Foundation.
To me za ka ce dangane da raba tallafi da wannan ƙungiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi ma Allah godiya da ya kawo mu yau a Shetto. Ina son in kira ga al'umma baki ɗaya da masu hali da matsakaita da can ƙasa da su ci gaba da kawo mu wannan ƙungiya na marayun Abakwa tallafi domin ci gaba da gudanar da wannan ayyuka na alkhairi da ake yi. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya mana jagora.
Alhaji Abubakar Imam shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan rabo.
Sunana Abubakar Imam, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya ta Abakwa Orphanage Foundation, wato ƙungiyar tallafa ma marayun wannan anguwa tamu ta Abakwa, har ma da waɗanda suke wajen anguwa marayu ana ba su gudunmawa insha Allah.
To yau me ake yi?
To yau ga shi dai kamar yadda kuka gani ku 'yan jarida, kuma tare da ku muke aikin. Na farko abin da muka yi, mun ba su kayan sallah wancan lokaci, to yau kuma abincin sallah ne marayu fiye da 750 muke ba su abincin da za su yi sallah da shi insha Allah ta'ala, wanda za su ci ranar sallah. Wannan shine muke yi, kuma kun ga nan mai idon ku gashi nan an a'auna ana ba su abincin da za su dafa ma marayunsu a ranar sallah.
Kamar wani kalan abinci ne kuka dafa?
To shinkafa ce muka rarraba musu, kuma banda shinkafa akwai masara ma da mun ka tanada mun ka aje don waɗanda muke da rijista da su in sun ka gama samun shinkafa, akwai waɗanda suke zuwa wanda ba a yi musu rijista ba saboda marayu yawa suke ƙara yi, to sai mu ba su wannan masara. To in Allah ya yarda ma har shinkafa akwai over na marayu 750 da muka tanada, sannan akwai masara tana nan, har ma waɗanda ba su da rijista insha Allah suna nan, duk za a dinga ba su a hankali a yau da yardar Ubangiji.
Shin ko me waɗanda suka amfana da wannan abinci za su ce?
Amina Umar.
To me aka baki?
An bani shinkafa, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kwanaki kuma an ba mu zani na yara na marayu. Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya biya kowa, kuma Allah mai da ku gida lafiya, da wanda duk suka tsaya mana Allah ya taimake su. Allah ya ji kan iyaye da gafara. Allah ba da.
Sunana Ummi.
To me aka baki?
Shinkafa.
To me zaki?
To Allah ya karɓa, Allah ya biya, Allah kai gaban Annabi. An gode, an gode. Allah shirya mana zuri'a shirin addinin Musulunci.
Aka baki?
Da masara. Yau dawa, shinkafa. Shinkafa.
To wani farin ciki zaki bayyana?
Na ba na ji daɗi, na ji daɗi ne. Gode Allah sala ko malanci.
To me aka baki?
Shinkafa.
To wani farin ciki zaki bayyana?
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya nuna mana ganin baɗi inda rayuwa. In ta taho Allah ya ba mu sa'a.
Sakataren ƙungiya Alhaji Aliyu ya yi mana ƙarin haske ne dangane da matakan da ake bi kafin samun tallafi a cikin wannan ƙungiya.
Ni ne sakataren ƙungiyar marayu na Abakwa wanda ke zaune a nan Lagos Street a babban a masallacin Bala Nefa wanda aka fi sani kenan.
To wasu
Farko wanda muka ƙara shi, duk wacce wanda mijinta ya rasu suna zuwa mana da death certificate ɗin mijin, sannan kuma muna ɗaukan yara uku a kowace mace wanda ba su wuce shekara 18 ba. Su muke ɗauka, su ne criteria ɗinmu, don abubuwan suna da yawa kuma resources ɗin ba su da yawa. So muka ce za mu buɗe, ba za mu iya ba. So shi yasa sai muka limiting ɗin shi kowace mace da yara uku. Kuma aƙalla a yanzu muna da iyayen yara marayu wajen su 250, iyayen kenan. Wanda kowanne daga cikin 250 ɗin nan wata ana iya samun ta da yara uku, wasu biyu, wasu ɗaya. To haka muke tattara sai ga yaran muna da wajen yara wajen 1,000 wanda ake ma kayan sallah kuma ake ba su abinci, iyayen su kuma a ba su abinci. Da sha'awan ya zo ya ga wannan ƙungiyar idan ya shigo garin Abakwa, Ya tambayi masallacin Bala Nefa ko sabon masallacin Abakwa wanda aka fi sani shine dai masallacin Bala Nefa, wanda yanzu aka samu da suna a Jama'atul Muslimina, tana nan ne Lagos Street a number 20 a nan Abakwa. Duk da inda ya zo Abakwa ya tambayi ina ne zai ga ofishin marayu na Abakwa, inda cibiyar marayun Abakwa yake, yana zuwa nan za a kawo shi wannan masallacin, nan ƙungiyar take.
Ƙungiyar tallafin marayu da ke Abakwa ta kwashe tsawon shekaru 9 tana gudanar da wannan aiki ga marayun da take tallafawa. Mu nan sai mu ce Allah ya ɗaura a mizani. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sainu Badiko, Tawada TV.